بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد
وآل محمد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه المنتجبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah a ci gaba da karatu da muke yi a wannan littafi Tuhaful Uqul an Alir Rasul, wanda ya tattaro wasiyoyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wa ainihin Amirul Muminin Ali bin Abi Talib da kuma waɗansu daga cikin sahabbai. A karatunmu na baya mun karanta wasiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yawa Mu'az bin Jabal a lokacin da ya tura shi ƙasar Yaman, ya wakilce shi a nan ƙasar Yaman ya karantar da su ya kuma ainihin tarbiyyantar da su a bisa tarbiyya na musulunci. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana mishi da cewa ya bayyanar musu da musulunci ga baki ɗaya, abin da yake ƙanƙani da babba, kuma ya zama mafi mahimmancin abin da zai ba wa mahimmanci a zamansa a ƙasar Yaman ko ma a rayuwarsa shine ita ce sallah. Inda manzo Allah yake cewa fa innaha ra'sul islam ba'da al-iqrar bid-din, domin sallah ita ce kan musulunci, ita ce tushen musulunci bayan tauhidi, bayan ikirari da tauhidi. Sannan manzo Allah ya ce wa zakirin nas billahi wal yawmil akhir, ka tunatar da mutane da Allah, ka wa mutane wa'azi, ka tunatar da su Allah, ka tunatar da su kuma ranar lahira. Har a ƙarshe manzo Allah yake cewa wa iyyaka an tashtuma musliman, a kullunka kada ka yarda ka zagi musulmi, aw tudiya asiman, ko ka yi biyayya wa mai saɓa wa Allah, aw ta'asi imaman adilan, ko ka saɓa wa jagora adali, aw takziba sadiqan, ko ka ƙaryata mai gaskiya, ko ka gasgata maƙaryaci. Sannan manzo Allah ya ce mishi ya Mu'az, ka zama mai tuna Allah a kowane tudu da kwazazzabo, kowane hawa da gangara, a kowane bishiya da itace, wato kowane yanayi ka samu kanka, ka zamo kana mai tuna Allah, kana mai zikirin Allah. Kuma duk lokacin da ka yi zunubi, to ka yi gaggawa ka yi tuba. Abin da ka yi na kuskure ko na zunubi a ɓoye, ka nemi tubansa a ɓoye. Abin da ka yi a bayyane, ka kuma tuba a bayyane. Manzo Allah ya ce ya Mu'az, laula annani ara an la naltaqi ila yawmil qiyama, da ba dan ni ina ganin cewa ba za mu haɗu ba sai ranar tashi alƙiyama, to da na taƙaita wannan wasiya. Walakin ni ara Allah naltaqi abadan, sai dai ni ina gani ba za mu sake haɗuwa ba har abada sai a ƙiyama. Summa ilam, sannan ka sani ya Mu'az, anna ahabbakum ilayya, mafi soyuwanku a wurina, in ji manzon Allah. Nan manzon Allah yana faɗawa shi sahabi tare da wayan sahabbai da suke wurin cewa mafi soyuwanku a wurina man yalqani ala misli halin lati faraqani alaiha, shine wanda ya gamu da ni ya mutu akan abin da muka rabu da shi.
Wato wanda ya rabu da ni ya mutu kuma akan abin da ya rabu da ni. Wannan shine ƙarshen wasiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi wa Mu'az bin Jabal, wanda a cikin wannan wasiya, bayan abubuwa da manzon Allah ya ambata, manzon Allah a lokaci guda yana nuna wa Mu'az ba za sake haɗuwa ba, ba zai sake ganin manzon Allah ba. Wannan rakiyar da manzon Allah ya mishi da ganin da zai wa manzon Allah wannan ranan, to shine ganin Mu'az na ƙarshe da manzon Allah. Saboda an ce shi Mu'az bin Jabal ya tafi wannan ƙasa na Yaman a wannan ranan, ya yi shekara 1 ne da wata 2. Lokacin da ya dawo Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi wafati. Da sai ya zama abin da manzon Allah ya faɗa sai ya tabbata, Mu'az bai sake ganin manzon Allah ba. Yau za mu shiga ne inda yake cewa min kalamihi sallallahu alaihi wa sallam, yana ga cikin zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana cewa inna li kulli shay'in sharafan wa inna sharafal majalis mastuqbila bihi alqibla, man ahabba an yakuna azzan nas falyattaqillah, wa man ahabba an yakuna aqwan nas falyatawakkal ala Allah, wa man ahabba an yakuna aghna nas falyakun bima fi yadillahi awsaqu minhu bima fi yadihi. Wannan wasiya ko wannan zance na shugaban halitta Muhammad Rasulullah
Allahumma salli ala Muhammad.
Wato kamar wa'azi manzon Allah yake mana cewa inna li kulli shay'in sharafan, kowane abu yana da daraja, yana da nashi irin daraja din. Wa inna sharaful majalis, mafi darajar majalisi, mastuqbil alqibla, shine majalisin da aka fuskanci alqibla. Wato kowane abu za ga akwai abin da yake da daraja a cikinsa. To a majalisi, idan an zauna a majalisi, to zaman da yake mafi daraja shine zaman da ake fuskantar alƙibla. Wa inna sharful majalis mastuqbila bihi alqibla, shine majalisin da aka fuskanci alƙibla shine ainihin majalisi wanda yake mafi daraja. Kaga nan ana nuna mana cewa idan za a zauna to ana so ya zama an fuskanci alƙibla, sai dai in ya zamo ba yadda aka iya. Ina fata an gane. Wato ana so in dai wajen zama to ya zama an shirya zama ɗin ta yadda yake za a fuskanci alƙibla. Ko da liman ne ma, to babu laifi ya zauna in ya ba wa alƙibla baya, su mamu suna kallon alƙibla, shi kuma yana kallon su. Wannan yana ga cikin ainihin ashraful majalis ko sharful majalis. Wannan kaga an nuna mana sunnan zama. Idan za ka zauna to ka fuskanci alƙibla, kamar yadda aka koyar da mu sunna wajen kwanciya. Idan za ka kwanta, ka kwanta tsaginka na dama, sannan kuma ka fuskanci ina? Ka fuskanci alƙibla. To haka manzon Allah ya nuna mana a wannan ainihin wa'azi. Man ahabba an yakuna a'azzan nas, wanda yake so ya zama mafi buwayen mutane, ka zama buwayayye, falyattaqillah, to ka ji tsoron Allah, ka zama mai taƙawan Allah. Idan ka zama mai tsoron Allah, to kowa ma zai ji tsoronka, za ka zama buwayayye a cikin halitta gabaki ɗaya. Amma aka wayi gari baka tsoron Allah, to za ka ji tsoron komai ma. Zaka manzo Allah ke cewa man ahabba an yakuna azzan nas falyattaqillah, wanda yake so ya zama buwayayyen mutane, ya zama buwayayye a cikin mutane, to yayi takawa ga Allah, ya zama mai takawa, ya zama taqi. Wa man ahabba an yakuna aqwan nas, wanda ko yake so ya zama shine mafi ƙarfi a cikin mutane, falyatawakkal ala Allah, to ya zama ya dogara ga Allah, ya zama dogaranka ga Allah ne. Idan ka dogara ga Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, Allah ya isar maka. Duk wanda ya dogara ga Allah ba wanda zai iya rinjayensa. Shi yasa muka ga ainihin Amerika Da Ingila da Faransa da German da sauran ƙasashen Turai da 'yarsu Isra'ila sun yi ruwan bama-bamai a Gaza, amma sun yi nasara akan 'yan gwagwarmaya na Gaza? Ba su yi nasara ba. 'Yan gwagwarmaya na Gaza su suka yi nasara a kansu. Saboda me? Sun yi tawakkali ga Allah, sun dogara ga Allah. Da haka sai ya zamo cewa su ne ainihin suka yi nasara. To idan kana so ka zamo mafi ƙarfi a cikin halitta ga baki ɗaya, to ya zamo ka yi tawakkali ga Allah, ka dogara ga Allah, dogaro na haƙiƙa. Wa man ahabba an yakuna agnan nas falyakun bima fi yadillahi awsaqu minhu bima fi yadihi. Manzo Allah yake cewa wanda ko yake so ya zamo shine mafi wadata a cikin mutane, to ya zamo ka fi amincewa da abin da yake wurin Allah da abin da yake hannun su mutane. Wato ya zamo hankoranka da nemanka shine abin da yake wurin Allah. Ya zamo ka wadatu da abin da yake wurin Allah, ka dogara ga Allah, kuma ka nemi abin da yake a wurin Allah, to za ka fi kowa wadata, za ka zama wadatacce a cikin halitta gabaki ɗaya. Wannan kaga wa'azi ne, yana daga cikin kalmomin manzon Allah na hikima. Daman daga cikin mu'ujiza na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine an ba shi jawami'il kalim. Zai faɗi kalma takaitacciya amma tana da ma'ana mai faɗi. To wannan suna daga cikin jawami'il kalim na shugaban halitta Muhammad Rasulullah. Na farko an nuna mana mahimmancin fuskantar alƙibla a wajen zama a majalisi. Na biyu an nuna mana yadda za ka zama buwaye a cikin mutane shine ka zamo mai tsoron Allah. Na uku an nuna mana yadda za ka zama mafi ƙarfi a cikin mutane, to shine ka zama mai dogaro ga Allah, mai tawakkali ga Allah. Na huɗu manzo Allah ya nuna mana hanyar da za ka zamo mafi wadata a cikin mutane, to shine zamo ka fi siƙa, ka fi amincewa da abin da yake wurin Allah akan abin da yake hannun su mutane. Wato ya zamo hankoronka shine Allah ya baka, ba kana hankoron su mutane ne su baka ba. Idan Allah ya baka, to kowane ne wannan abin naka yake hannunsa, da kansa zai taso ya zo ya baka. Ina fata an gane. Sun maƙala, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ala unabbi'ukum bi shirarin nas. Manzon Allah yake cewa, yake faɗa sahabbai, bana ba ku labarin mafi ashararrun mutane ba, mafi ashararrun mutane, mafi sharin mutane ba. Qalu bala ya rasulullah. Sai sahabbai suka ce eh ya manzon Allah. Qala, manzon Allah yake cewa man nazala wahdahu wa mana arifdahu wa jalada abdahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa shine wanda yake sauka shi kadai kuma yake hana abokanan tawagansa, abokanan wato wanda suke tare, yake hana su, yake musu ruwa. Wa jalada abdahu, kuma yake ainihin dokan bawansa, yake dokan bawansa. Wannan shine a shararan mutane, wanda yake tafiya shi kaɗai, ya ci shi kaɗai, kuma mai tsanani, wanda yake dokan ainihin na ƙasa da shi. Wannan yana nuna ainihin wayannan ɗabi'u ɗin, ka zamo daga kai sai kanka, kuma kana hana mutane abin da Allah ta'ala ya maka na baiwa. Abinci ne, dukiya ne, sana'a ne, wani sana'a ka iya ka ƙi koyawa wa ‘yan uwanka bayan Allah, ko duk wani abin da Allah ya maka na baiwa ka hana mutane, kuma ka zo mai gallaza, mai doka na ƙasa da kai, to ka shiga cikin ainihin shirarun nas, a shararrun mutane. Allah ya tsare mu. Manzo Allah ya ce ala unabbi'ukum bi sharri min zalika, bana ba ku labarin mafi shari daga wannan ba.
Wanda ya fi wannan ainihin wato sharri? Qalu bala ya Rasulullah. Sai sahabbai suka ce, ya manzo Allah, eh, ka ba mu labari. Manzo Allah ya ce, qala man la yaqbalu asra wa la yaqbalu ma'azra, shine mutumin da idan an yi tuntuɓe, an yi kuskure, ba karɓan uzuri. Duk da yake wani sun fassara cewa man la yaqbalu asra shine kaman wanda yake baya karɓan, wato baya rangwame a wajen saye da siyarwa, baya rangwame a wajen saye da siyarwa. Sannan wala yaqbalu ma'azra, kuma ba karɓan uzuri. Idan an bashi uzuri, ba Allah ya haƙuri, to shi ba karɓan uzuri. To ya fi wancan ainihin muni a wajen wato nau'i na sharri. Sun maƙala, sannan sai manzo Allah ce, ala unabbi'ukum bi sharrin min zalika, bana ba ku labarin wanda ya fi kuma wannan sharri ba? Qalu bala ya rasulullah. Sai sahabbai suka ce, eh ya manzon Allah. Qala, ya ce, man la yarja khairuhu wa la yumanu sharruhu, shine mutumin da ba a fatan wani alkhairi tare da shi, shi ba shi da alkhairi. In zai magana babu alkhairi a maganansa, in zai mu'amala babu alkhairi a mu'amalansa, idan za a yi zamantakewa da shi babu alkhairi tare da shi. Sannan kuma ana tsoron sharrinsa, saboda in yi magana zai yi maganan sharri, in yi mu'amala zai yi mu'amala na sharri, idan a zamantakewa ne ma to zai zamantakewa ne na sharri. To shi kuma ya fi wancan sharri. Allah ya tsare mu. Sun maƙala, sannan sai manzo Allah ya ce, ala wa nabiyukum bi sharrin min zalika, bana ba ku labarin mafi sharri daga haka ba, da wancan kuma? Qalu bala ya rasulullah. Sai sahabbai suka ce, ya manzo Allah, eh, ka ba mu labari. Qala man yubghidun nas wa yubghunahu, shine wanda yake kin mutane, mutane kuma suna ƙinsa. Yana ƙin mutane, mutane kuma na ƙinsa. Wannan shine mafi sharri daga wa'ancan. Wato wannan kaga ya nuna mana a dunkule shi babu komai na alkhairi tare da shi. Mutane ma ba su son zama da shi, mutane ba su son mu'amala da shi, ballantana a yi zamantakewa. Shi ma baya son zama cikin mutane, baya son mu'amala da mutane, ballantana zamantakewa, duk saboda munin halinsa da ɗabi'unsa. Allah ya tsare mu. Kaga wannan faƙara manzo Allah ya mana bayani akan sharri. Na farko, waye a shararin mutane? Shine manzo Allah yake cewa shine wanda yake tafiya ya sauka shi kaɗai, ya ci shi kaɗai, ya kuma doki ainihin bawansa na ƙasa da shi. Kaga wannan kada ka ɗauka sai bawa, ko ‘'ya'yanka in ka doke su, ko mace ko uwa ta bugi ‘ya'yanta, ko uba ya bugi ‘ya'yansa ba tare da hakki ba. Mun sha bayani a shari'ar musulunci, baka da iko a matsayinka na uba ka doki ‘ya'yanka har ka ji musu ciwo. Haka ma ita ma uwa ba ta da iko ta bugi ‘ya'yanta saboda ita ta haife su har ta ji musu ciwo. In ta ji musu ciwo sai ta biya diya. Haka ma shi ma uba in ya ji wa ‘ya'yansa ciwo sai ya biya diya. Idan da lokacin zai zamo wani zai mutu a ciki, to wanda ya dukan nan ya biya diya ba zai ci gadon wannan diya ɗin. Saboda haka akwai hanyoyi na ladabtarwa. Shi yawan duka ba hanya ba ne na tarbiyya, ba hanya ba ne na ladabtarwa. Akwai hanyoyi, matakai. Duka kusan shine mataki na kusa da ƙarshe. Wannan kaga yana nuna mana ba a son ka tafi kai kaɗai, ka ci kai kaɗai, kuma ka zama mai tsanani, mai yawan duka, mai yawan kai hannu. Sannan sai manzo Allah ya ce, to wanda ya fi wannan sharri shine wanda yake baya rangwame a mu'amalansa a wajen saye da siyarwa, ko baya karɓan laifi. Idan an yi laifi baya karɓan uzuri. Idan an nemi uzurinsa an ce don Allah kuskure ne ka yi haƙuri, to shi baya yin haƙuri. Shine yafi wancan sharri. Wanda kuma yafi wannan sharri to shine wanda yake ainihin ba a fatan wani alkhairi tare da shi, wato babu wani alkhairi tare da shi, kuma mutane ba su aminta daga sharrinsa, zai musu sharri in ya zo inda suke. Sannan manzo Allah ya ce wanda ya fi wannan sharri kuma to shine wanda yake ƙin mutane, mutane suke ƙinsa. Wannan kaga ɗabi'u ne Da halaye wanda ba na muminai ba. Inna Isa alaihi salam qama khatiban fi bani Isra'il. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa lalle Isa alaihi salam, annabi Isa kenan, ya tashi yana mai huɗuba a cikin bani Isra'ila. Faƙala, sai ya ce, ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'il, la tukallimu bil hikmati inda juhal fatazlimuha, wala tamna'uha ahlaha fatazlimuhum, wala tukafi'u zaliman fayubtilu fadlukum. Ya bani Isra'il, al'umuru salasa: amrun bayyinu rushdahu fattabi'uhu, wa amrun bayyin bayyuhu fajtanibuhu, wa amrun uktilifa fihi farudduhu ila Allah. A cikin huɗuba da annabi Isa yawa bani Isra'ila, wanda manzon Allah ya sanar da mu, annabi Isa yana cewa, ya ku ‘ya'yan bani Isra'il, kada ku zantar da hikima a wurin jahilai, wato kada ku yi magana na hikima a gaban jahili, domin sai ku zalunci ita hikima ɗin, domin zai ƙaryata ta. Shi jahili duk abin da iliminsa bai kai ba ko ƙwalƙwalonsa bai kai ba, sai ya ƙaryata abu. Shi jahili yana da wannan, duk abin da hankalinsa bai riska ba, ƙwalƙwalonsa ba ta kai ba, sai ya ƙaryata wannan abu. To kaga in ka je ka samu cikin jahilai kana musu bayani, bayanin da ya wuce ainihin idrakinsu, suka ƙaryata, to ka zalunci hikima. Sannan annabi Isa ya ce, wala tamna'uha, kada ku hana faɗin, kada ku hana hikima ga ma'abotanta. Wato ma'ana, idan kun samu ahalin da za su iya karɓan zance na hikima, ƙwaƙwalwarsa ta iya ɗaukan bayani na hikima, to kada ku hana su. Idan kun hana su, fatazlimuhum, su kuma kun zalunce su. Wannan yana daga cikin ainihin jawabai na hikima. Bi ma'ana, shi ilimi ana ba da shi ne ga ahalinsa. Kuma a lokacin da ake ba da ilimi ga ahalinsa, ana bayar da shi ne daidai ƙwaƙwalwarsu, daidai idrakinsu. Ba za ka zo gaban 'yan nazari a addini ba kai musu magana na 'yan secondary school a addini. Ba ka zo gaban 'yan secondary school a addini ba, a imani, ka yi musu maganan 'yan jami'a. Haka kuma ba ka je gaban 'yan jami'a a addini, a mustawa na addini ba, ka yi musu magana kamar yadda za ka magana da profesoshi. Wannan shi yasa manzo Allah yake cewa, nahnu ma'asharal anbiya, mu taron annabawa, umirna an nukallima nas ala qadri uqulihim. Mu an umarci mu yi magana da mutane ne gwargwadon hankalinsu. So da ka ba su magana wanda zai birkita hankalin mai hankali. Suna magana ne, in suna magana da yara, to za su sauko daidai level ɗinsu ne, hankalinsu, sai su yi magana su yadda yara ƙanana za su fahimce su. Idan suna magana da matasa, to za su yi magana da irin lahaja ɗinsu ne ta yadda za su iya fahimtar su. Haka kuma in suna magana da dattawa, to za su yi magana da su ne daidai ainihin wato lahaja ɗinsu na dattawa. In kuma tsofaffi ne haka. To annabawa suna da wannan. To haka kuma annabawa suka koyar da mabiyansu. Haka kuma mai da'awa, muballigi, ya kamata shi ma ya zamo yana magana da mutane daidai hankalinsu, daidai hankalinsu. Shi yasa duk lokacin da mai tabligi zai yi magana, to sai ya duba su a gaban shi. Shi yasa kullum Maulana sai da hafizahullah yakan ce shi yana magana yana la'akari da wanda suke gaban shi. Ba yana magana wai don wa'insu wanda ake ɗauka ya je musu ba ne, a yana la'akari da wanda suke gaban shi ne. Duk da yake wanda ake ɗauka su ma suna ji daga nesa, amma damuwansa da hankalinsa yana la'akari da wanda suke gaban shi. To haka mai wa'azi ya kamata. Ba ka zo kana magana don ka burge ba, ka fito da vocabularies, ka zo da waɗansu kalmomin da kai ma wataƙila baka gama fahimtansu ba da makamantansu, ko kuma ka ɗauko magana na arifai ko sufaye, ka zo kana magana da wanda yake shi ko firamaren sufanci bai yi ba ko irfani bai yi ba, ka.
Ka zo kana magana don ka burge shi, ka nuna cewa ai kai ma sufi ne, ko kai arifi ne, ko kuma kai wani ƙaramin wali ne. A'a, ya kamata ka dinga la'akari da su mutane wanda suke gabanka, wanda kake musu da'awa. Me maslahansu? Abin da yake maslaha shine ba ya zamo kayi abin da zai zamo ka cutar da su ba, domin idan ka yi magana da ka fitinatar da su, to kada ka ɗauka su ne kawai suka fitinu, kai ma fitinan zai shafe ka. Wanda muka duba da yawa abin da yake faruwa kenan, mutane suna magana ba tare da la'akari da me ya kamata su ce ba, kuma ga wa ya kamata su ce wannan, kuma a wani lokaci ya kamata su faɗi. Ba su la'akari da maslaha na yanayi da mutane da kuma lokaci. To shi hakimi mai hikima to yakan yi la'akari da maganan da zai fito bakinsa. Na farko, da wa yake magana kafin ya furta abin da zai furta. Sannan na biyu, wannan abin da zai furta, lokacin furcinsa ya yi ko bai yi ba. Ina fata an gane. Kuma wanda zai furta ɗin nan sun za su iya idraki ko ba za su iya idraki ba. To daga cikin wasiya da wa'azi da Annabi Isa yawa bani Isra'ila shine cewa kada ku yi magana na hikima a gaban jahilai, sai ku jahilci ita hikima ɗin. Sannan kuma kada ku hana magana na hikima ga ahalinta, sai ku zalunce su. Sannan Annabi Isa yake cewa wala tukafi'u zaliman, kada ku yi daidai da azzalimi, kada ku yi daidai da azzalimi. A cikin ruwayan hadisi daga ɗaya daga cikin a'immatu Ahlul Bait yana cewa mutane uku sun yi tarayya a zalunci. Na farko shi azzalimi wanda ya zalunci. Na biyu wanda ya goyi bayan zalunci, wato ya ga ana zalunci ya ce ya yi daidai ko ya yi murna. Na uku shine wanda ya taimaka aka yi zalunci, dukan sunansu azzalimai. To nan Annabi Isa yana cewa wala tukafi'u zaliman, kada ku yi daidai da azzalimi. Dan ba na mukafa'a ba ne. Akwai mukafa'a yakan kalma ce mutum kalma ce wacce takan tana da ma'ana daban-daban. Ina fata an gane. Takan iya zuwa mukafa'a wato kaman tsara, wato na sakawa, wato kai mukafa ka saka. Ina fata an gane. To amma a nan yana nufin daidai, kada ka daidaita da azzalimi, ya zama irin aiki da ɗabi'u na azzalimi shi ma kai kake, kada ka yi abu. Sannan nan wa'azi yake wawa su bani Isra'ila, kada ka zamo azzalimi, kada kuma ka goyi bayan azzalimi, kada kuma ka yarda da zalunci. Wannan dukkan annabawa daga cikin asasin koyarwansu, tarbiyyansu shine suna hana zalunci. Saboda tun fil azal Allah ya ce ya haramta zalunci. A fata an gane. Ba wai a zamanin al'umma annabi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya haramta zalunci. A'a, tun fil azal zalunci haramun ne. Shi yasa inna Allah la yazlimu mithqala zarra, Allah baya zalunci ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ne. Kuma ya sanya zalunci haramun ne a tsakanin mutane. Har ma ƙa'ida ce ƙur'aniya, la tazlimuna wa la tuzlamu, kada ku yi zalunci kuma kada ku bari a zalunce ku. Wanda yake in ka duba da yawa daga cikin musulmi sun aje wannan ƙa'ida na ƙur'ani da ƙa'ida na hadisi ɗin nan. Duk da yake waɗansu za su ce to su ba za su yi zalunci ba, amma kuma sun miƙa wuya ga azzalimi. To duka dai wani nau'i ne na zalunci, domin yadda da zalunci shi kansa zalunci. Ka yarda azzalimi ya zalunce ka, shi kansa zalunci ne. Ina fata an gane. Musulunci bai taɓa yarda da zalunci ba, bai taɓa yarda da zalunci ba. Shi yasa ma musulunci abin da aka ce, fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Idan an muku shishigi an zalunce ku, to ku rama kwatankwacin abin da aka muku, kada ku ya zama kun wuce gona da iri.
To ƙa'ida ce wannan Alƙur'ani, la tazlimuna wa la tuzlamun, kada ku yi zalunci kuma kada ku bari a zalunce ku. Wannan yau in muka duba da yawa musulmi ba san wannan ƙa'ida na Ƙur'ani ba. Mutum zai ce ba zai yi zalunci ba, amma kuma ya yarda a zalunce shi, wanda shi ya kawo halin da yau musulmi suke ciki a mafi yawa a ƙasashen duniya. Sun zamo bayan azzalimai, sun zamo ainihin bol a hannun azzalimai, sai yanda azzalimai suka yi da su. Shi yasa yau kowane azzalimi, kowane fajiri da fasiki, kowane kafiri da mujrimi, to ba inda yake ganin tubus-tubus kamar al'ummar musulmi. Shi yasa yau da mutanen Gaza a Falasɗin suka jajirce, suka tsaya, suka fuskanci mafi ƙarfin ƙasa ta zalunci a duniya, ita ce Amerika da Ingila da Faransa da German da sauran ƙasashen Turai da yasu Isra'ila, suka tsaya. Su ƙungiya ce, ba gwamnati ba, ba gwamnati ba, ƙungiya ce, waɗansu jama'a ne, ƙungiya ce wanda ba su da gwamnati a hannunsu, ba su da kuɗi a hannunsu, ba su da yawan jama'a a hannunsu, ‘yan ƙalilan ne suka tsaya suka ce rabbuna Allah su mastaqamu, suka fuskanci waɗannan azzalumai. Sakamakon dogaransu ga Allah da tsoronsu ga Allah, Allah ta'ala ya ba su nasara. Amma kafin lokacin zaka ga har malamai suna cewa ka gani wai sun tara aradu da ka wannan ai wai mugamara ne, wannan wai jefa kai ne zuwa ga halaka. Suna faɗi wai jefa kai ne zuwa ga halaka. Ina ne aka ce a fuskanci a yaƙin da ba za ka iya nasara a kai ba? Wani yaƙi ne kafin ku yaƙin za ka san za ka yi nasara ko ba za ka yi nasara ba? Waman nasru illa min indillah, nasara daga Allah ne. Sai kuma an gwada ne, sai Allah ya gwada ku, ya ga juriyanku, ya ga imanin da jajircewanku da juriyanku da sadaukarwanku, to sai Allah ya ba ku nasara. Ba kawai haka ba ne kai kuna kwanci sai Allah ya ba ku nasara, a'a, sai kun tashi ne, kun tashi kun ce rabbuna Allah sun mastaqamu, kuka jajirce, kuka sadaukar da lokaci da dukiya da rayuwa domin neman yardan Allah, to shikenan. To amma saboda ajiye wannan ƙa'ida na Ƙur'ani, to da yawa za ka ga, na ga malamai da yawa har a ƙasashen Laraba, sai ga mutum da ɗan mayafinsa a ka yana ta bambami cewa ai wai Hamas sun jefa kai ne zuwa ga halaka, alhali Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Gashi nan, gashi nan, alhali sun manta hadisi ne wanda kuma suna ainihin wato bayyanar da shi ana a majalisosi. Za a ce man qutila duna malihi mene fa huwa shahidi, man qutila duna irdihi fa huwa shahidi, man qutila duna ahlihi fa huwa shahidi. Gashi nan, gashi nan, gashi nan da sauransu haka. To wayannan mutane an zo an same su a ƙasarsu, an ƙwace musu ƙasa, an ƙwace gidajensu da filayensu, sai su miƙa wuya su sallama, sai yadda aka yi da su za su tashi ne su yi iyakacin abin da za su yi, ko ‘yanci ko su yi shahada. Wannan kuma shine makarantar Abi Abdullahi al-Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Hayhata min mazilla inna da'i ibn da'i tsaro kiza baina sillataini, baina silla wal mene, inda yake bayani a cikin hudubansa cewa wannan ɗan shege ya dage sai abubuwa guda biyu, ko ƙasƙanci ko kuma su miƙa wuya. Ya ce kuma ainihin shi irinsa ba mai ɗaukan zilla ba ne, ba mai ɗaukan ƙasƙanci ba ne. To shi mumini ba a san shi da ɗaukan ƙasƙanci ba, ba zai zalunci ba kuma ba zai bari a zalunce shi ba. Idan mai zalunci ya zo zai zalunce shi, to zai duk yanda za a iya kare kansa, ya kare kansa. To kuma kamar yadda muka yi bayani, idan ka ga azzalimi ya dage wajen zalunci, to ƙarshensa ne ya zo.
Haka kuma idan ka ga wanda ake zalunta sun dage, sun jajirce wajen kare kansu da neman 'yancinsu, to nasara tana tare da su. To Annabi Isa yake cewa wala tukafi'u zaliman, kada ku yi daidai da azzalimi. Fa yubtilu fadlukum, sai darajanku da matsayinku da falalanku sai ya rushe. Idan kai daidai da azzalimi, to shikenan, kai ma ka zama azzalimi, kaga baka da wani kima, baka da wani daraja kenan. Annabi Isa ya ce ya bani Isra'il, al'umuru salasatu, ya ku yayan bani Isra'il, al'amura fa uku ne. Duk al'amura ga baki ɗaya na rayuwa a wannan duniyan ainihin uku ne. Amurin bayyana rushdahu, al'amarin da shiriyansa ya bayyana ƙarara, wannan ga shi nan shiriya ne, fattabi'uhu, to ku bi wannan. Wa amrun bayyinun gayyuhu fastanibuhu, da kuma al'amarin da ya zama wannan ɓata ne, halaka ne ƙarara, ku nisance shi. Wa amrun uktulifa fi, da kuma al'amarin da aka yi saɓani a cikinsa, wani suna gani shiriya ne, wani suna gani ba shiriya ba ne. To yake cewa farudduhu ilallahi, ku mai da wannan abin zuwa ga Allah. Mu kuma al'umman manzon Allah zaka ce farudduhu ilallahi wa rasuli, ku mai da abin zuwa ga Allah da manzansa. Wato duk wani al'amari baya wuce ɗaya cikin ukun nan. Wannan al'amarin gashi ƙarara, yardan Allah na tare da wannan abu, shiriya ne a cikinsa, wannan babu wani tababa, ka bi shi kawai ka aikata. Sai kuma al'amarin da yake ƙarara ya bayyana wannan ɓata ne, halaka ne, to nan ma shi babu wani tababa, ka nisance shi. Sai kuma al'amarin da mushtabihat, an gane ko, al'amarin da yake akwai shubuha a cikinsa, to nan kamar da al'amarin da yake an yi saɓani a cikinsa, akwai shubuha, kamar da shi zuwa ga ahalin. Su wane ne ahalin? Su ne ainihin arrasikuna fil ilmi. Sai ka mai da shi zuwa gare su, abinda suka ce to sai ka tsaya a nan. Ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna lakum ma'alim, ku sani fa ko kuna da alamomi wanda aka ɗora addininku a kai. Fantahu ila ma'alimakum, da haka ku tiƙe ku tsaya zuwa ga alamominsa, kada ku wuce ainihin iyakoki, kamar da Allah ke cewa tilka hududullah fala ta'taduha. To kuna da hudud, kuna da ainihin mu'alim da aka sanya muku. Wa inna lakum nihayatan, kuma kuna da nihaya, fantahu ila nihayatikum, to ku tike zuwa ga nihaya ɗinku. Innal mu'min bainal makhafataini, shi fa mu'mini yana tsakanin tsoro biyu ne. Ajalun qarmaba la yajman lahu sani'un fihi, da ajalin da ya wuce bai san me Allah zai aikata da shi a cikinsa. Wa baina ajalin qad baqiya, da kuma tsakanin ajalin da ya saura, la yajman lahu qadin fihi, bai san me Allah zai hukunta masa a cikinsa. Wato kana da lokaci biyu ne, lokacin da ya wuce da lokacin kuma da zai zo. Lokacin da ya wuce, la tajri mallahu sani'un fika, baka san me Allah zai aikata da kai ba. Da kuma lokacin da zai zo, baka sani ba ma za ka kai lokacin ko ba za ka kai ba, yaya ƙarshen ka zai kasance. To manzo Allah yake cewa falyakhudhul abda li nafsi min nafsi, to bawa fa ya nemo wa kansa da kanshi, ya nemo wa kansa da kanshi. Kada ka ɗauka wani ne zai maka aiki, a kai ne za ka nemar wa kanka, kai ne za ka nemar wa kanka shiriya, kuma kai ne za ka aikata shiriya ɗin. Wa min duniyahu al-akhirati, ka nemi lahiranka a duniyanka. A nan duniya ne ake neman lahira, kada ka ce sai ka je lahira. Wa min shaiba qabla al-kabir, Ka nema tun kana da samartakanka, tun kana da ƙuruciyanka kafin girmanka. Wa min alhayati qabla al-maut, ka nema a lokacin da kake raye kafin mutuwa ta zo maka. Wallazi nafsi biyadihi, manzo Allah yake cewa na rantse da wanda raina ke hannunsa, ma ba'dal maut min musta'tibin, wallahi babu wani bayan mutuwa da zai nema a dawo da shi. Babu wani da zai mutu ya nemi a dawo da shi, a dawo da shi, babu. Wallazi nafsi biyadihi ma ba'da al-maut min musta'tibin wa ma ba'da ad-dunya darun illa jannat. Kuma ku sani wallahi babu wani gida bayan duniyar nan illa aljanna ko wuta. In dai ka fitar da duniyar nan, to in ma kana aljanna ko kana wuta. Wannan yana ga cikin min kalamihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga cikin zantuka na hikima kuma wa'azi ga wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi manzan Allah ya yi mana, wanda suke ƙunshe da wa'azozi da faɗakarwa ga mai faɗaka. Wannan yana nuna mana cewa shi addini yana da mu'alim, yana da alamominsa, yana da iyakokinsa. To kada ka wuce iyaka da Allah ya shimfiɗa. Shi yasa za ga wurare daban-daban Allah yana cewa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa. To ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai. Sannan kuma akwai nihaya. To ka yi ƙoƙari ya zamo ka tike zuwa ga nihayan. Sannan kana da lokaci biyu ne, lokacin da ya wuce da lokacin da zai zo. Lokacin da ya wuce in ma hujjatun laka aw alaik, lokacin da zai zo kuma baka sanya zaka kasance a cikinsa ba, ya Allah zai hukunta, ya Allah zai yi da kai. Za ka yi kyakkyawan ƙarshe ne a cikinsa ko za ka yi mummunan ƙarshe. Amma duka wannan duniya ne za ka iya gyarawa. Zaka manzo Allah ya ce fal ya'khudhu al-'abdu li nafsihi min nafsi, bawa ya neman wa kansa da kanshi. Ka nemar wa kanka lahira da kanka, ka nemi lahiranka a nan duniya, ka yi amfani da samartakanka kafin girmanka, ka yi amfani da rayuwa kafin mutuwa. Manzo Allah ya rantse mana cewa babu wani wanda zai mutu ya nemi a dawo da shi kuma a dawo da shi. Kaga Alkur'ani ya faɗa mana cewa ainihin shi azzalimi zai ce mene? Zai ce ya rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Sai ce mishi kalla kalmatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Kaga ba maganan dawowa, idan an riga an tafi to ba maganan dawowa. Da haka mai hankali shine wanda yake amfani da wannan rayuwa ta duniya domin neman samun lahiransa. Mai hankali shine yake amfani da ainihin ƙuruciyansa kafin tsufansa. Mai hankali shine yake amfani da ainihin wato ita rayuwa kafin mutuwa, domin akwai nadamomi da mutum zai yi a ranar lahira, zai ce kaitonsa. A ranar lahira mutum zai yi nadaman cewa ya laitana ko ya laitani ad'ana Allah wa ad'ana Rasul. Zai ce kaitonsa, da na yi da'a wa Allah da manzo, da bai samu kansa a wannan yanayin ba. Ya ce ya laitani ita kansu ma'a rasul sabila, kaitonsa, da ma na bi tafarkin wannan manzo. Zai ce kuma kaitonsa, ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima, Zai ce kaitonsa, da na kasance tare da su bayan Allah salihai wanda suka yi da'a wa Allah da manzo, suka bi tafarkin manzo, da ni ma na rabauta rabo mai girma. Har ya zo yana cewa ya laita lam attakhiz fulanan khalilan. Zai ce kaitonsa, da ban riƙi wani a matsayin aboki ba, gashi shi ya batar da ni, shi ya batar da ni. Ya ce ya laita ni qadamtu li hayati, kaitonsa, da ma na gabatar da wani abu a rayuwata, da yanzu ban samu kaina a halin da na samu kaina ba. Ya ce ya laita ni lam uta kitabiya. Zai ce kaitonsa, da ma ba a bashi littafin aikinsa ba, saboda ya ga ba sakamakon da zai samu sai zuwa ga wuta. A ƙarshe zai ce ya laita ni kuntu turaba. Zai ce kaitonsa ma da ya zamo ƙasa. To wannan nadama ne, umniya ce wacce yake ba a samunta. In ka wuce wannan rayuwan, to babu kuma maganan cewa ya laita ni. A nan ne za ka yi nadama ka gyara. Allah ta'ala ya shiryatar da mu, ya sa mu cikin wanda za mu farka mu wa'azu da wa'annan wa'azozi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake mana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
To insha Allah. Insha Allah yau dai mun an soma karatu kenan. Sai mana fata Allah ya ƙara lafiya ya kuma ba mu muwafaƙa da dacewa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya jibinci lamarinmu, ya sanya abin da muke yi na karatu ya zama hujja gare mu ba a kanmu ba. Muhimmin abu dai shine mutum ya yi amfani da lokacinsa. Yin amfani da lokaci shine muhimmanci. Yanzu kaga a wayannan abubuwa da ƙarshen wasiya da manzo Allah ya mana, ko wannan kalmomi ya nuna mana muhimmancin rayuwa, muhimmancin rayuwa, muhimmancin amfani da rayuwanka kafin mutuwa, amfani da samartakanka kafin tsufanka. Wannan dama ce. Da yawan mu muna wasa da wannan lokacin, sai ga maimakon ka zo inda za ka amfana, sai mutum ya zauna inda yake zai ta ɗiban zunubi ne bai sani ba. Saboda za a je a yi ta surutai ana kokotsawa, ko la'alla ma ya kai ga ana shiga hakkokin su mutane sauransu haka. Yana da kyau ya zama wa'annan ranaku da aka ware na ta'alimomi da duk wani munasaba, to shine fa rabon, shine daman da zaka zo ka kwasa. Duk wanda ya je lahira, an ce har annabawa za su yi burin su dawo domin su ƙara aiki. To ina yake kai? Ina yake ni? Ina yake ke? Ina yake mu miskinai? Su annabawa fa ma'asumai ne, amma za su yi burin dama an sun dawo duniya an ƙara, sun ƙara kyawawan ayyuka. To amma mu lokacin da muke sallah, baccin mu ya yawa, gafalan mu ya yawa, shirman mu ya yawa, ɗan lokaci ƙanƙani da za mu zo. Yanzu mun ce dama wannan ba za mu wuce awa 1 ba ko? Kuma ba mu wuce awa 1 ba ma. To insha Allah muna so ya zamo ba za a wuce awa 1 ba. 4:30 zuwa 5:30. In mun kai 5:30, yanzu ba mu kai 5:30 ɗin ba ma tukuna. To muna fatan ya zamo wanda ma suke, in ma kasuwa ne mutum zai iya komawa kasuwa ya ɗan ci awa 1. In kuma gida ne mutum zai yana da lokaci, amma dai yana da muhimmanci domin samu labarin cewa kamar yanzu ta'alimi da ake ran Talata abin ya yi rauni sosai, har ma muna tunanin ko a dakatar da shi ne. Shi ma kansa ta'alimin da ake yi na yau ɗin, mutane ba kowa ba a zuwa sosai.
Kaga yanzu an zo 4:30 ne, in mutum ya wuce 4:30 za a so maka karatun bashi insha Allah, in dai ba wanda lura ba, to 4:30 za.